Haidar, daga ina?
Wallahi na dan fita ne, bari dan je dan kwanta.
A'a, zo tukunna, zauna, ina son magana da kai.
Amma yaya, da magana ba mai muhimmanci ba ce, kaina yana dan ciwo ne. Dan so
Ai mai muhimmanci ce, ko da baka dawo ma da neman ka zan yi, ai zauna.
Okay.
Ina Mustapha?
Mustapha ya tafi unguwa.
Kamar ya tafi?
Eh, ai daman ka san na ce maka ba waje na zo direct ba. Ya zo ne in muka dan gaisa, yana da abokanan da zaka kai musu ziyara, ba iya nan ya zo kaɗai ba.
A'a, ka faɗa min gaskiya. Ni na haɗu da Mustapha kuma ya ce gurin ka izo. Ba ka gaya masa ana aiki a gidan, shi yasa baka sauke shi a nan ba. Yaushe ka fara ƙarya?
Eh, haka ne yaya, abin da yasa na gaya mai haka, kawai abin da ya ɓata rai kwatsam fa kawai na ja min waya wai gashi nan ya zo, ko bai sanar da ni ba, kuma kaga kai ma ba a sanar da kai ba, shi yasa ne masa haka.
Ah, to dan ya yau aka fara karɓar baki ko ka fara kawo baƙi gidan nan waɗanda ba sanar da cewa da zuwansu ba? Ai ba yau ba ne. Wani sabon wani abu ne ko Mustapha baƙo ne?
Eh yaya, ai da abin da na duba kaga da yanzu da da ai da bambanci ko?
Me bambancin?
Yawwa yaya, da mu kaɗai muke zaune a gidan nan, babu wata mace, yanzu kuma kaga ga iyalinka a cikin gida, shi yasa na ga bai kamata in dinga shigo da wasu suna ganin matarka ba ko kuwa.
Eh to, amma ni ban sa ma wata doka da ta danganci haka ba ko? Ban baka umarnin haka ba. Amma ni ba ma wannan ba tukunna. Shi Mustapha mun tattauna da shi, ya ce ya san Hanifa. Kuma kai ya aka shi ya san Hanifa, kai a makarantar kai baka san ta ba.
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗina nake yi.
To ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki kuma sa a mahangan tunani da basira. Don gudun tsunduma ko harara gefe, buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Ina jin ka, Daddy. Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft App ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma, Daddy? Me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store in Android ce irin tawa, ko kuma Apple Store masu iPhone irin taki kenan. Kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajan, wato app ɗin da na gaya miki kenan. Kina saukewa, da zaran an gama registration, in dai a yanan gizo-gizo, to kawai ki ce kurkus kin zo kwalwar daka.
Ƙurin kuma, Daddy?
Tabbas, wasalam wa kitabi, ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne ba a sha ni basilla ba, da me rai kan zuwa, bari ma ka gani, Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Ɗawainiyar sanya katin waya, biyan kuɗin makaranta da kuma API documentations.
Tare da Bilal Sada Soft, za ka iya mai da katin waya zuwa kuɗi, duba sakamakon jarabawa irin su NECO, WAEC and JAMB, cable subscription, GoTV, StarTimes da dai sauransu. Bilal Sada Soft kenan.
Duk cikin sauƙi da rahusa ba tare da tangarɗa ba. Bilal Sada Soft, mu ne sahun farko, mu ne
Jaragama.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai. ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyin.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji ne. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji ne. Rayuwa da so na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya.
Eh ai yaya ka san ni da ke ba ma shiga cikin ɗalibai da ke ba, ɗalibai da yawa. Shi kuma Mustapha shige-shige gare shi, duk inda ya ga guri ya je nan ya je nan, kullum yana cikin mutane kuma ba.
Ya yi min wannan bayani, ya ce kai a reserve mutum ne, baka fiye wannan shige-shigen ba, amma abin ya bani mamaki mutum.
Wallahi wai shi cewa ya san ta kenan.
A ƙwarai da gaske mana. Ƙwarai da gaske.
Amma dai abin akwai mamaki. Ka gani kuma muka gama ko ganin ta ban taɓa yi ba ko so ɗaya ba.
Shi ne ai my surprise. Wani abu. To ka je ka sha maganin.
To shikenan.
Eh, ka je ka sha maganin, idan ka ɗan ji abin a little bit bai ma ba, sai in asibiti ne ma sai mu je mu ga Dr. Suleiman.
Ok to ya
Kai wa Hanifa magana, akwai a cikin first aid ɗin nan akwai na malaria ɗin.
To ai abin ma ba wani wasu yayi ba, kawai gajiya ce.
Gajiya ce ko?
Saboda mun ɗan shayawa da Mustapha a gari yau.
To shikenan.
Bari in je na sha.
Oh ba matsala. Amma dakata, idan akwai wani abu fa da kuke ɓoye min na bincika, gaskiya ba ka ji daɗi.
Shikenan yaya, insha Allah ba ma wani abu.
To shikenan.
Saboda Allah, saboda Annabi, saboda kawai an ga mutum ba shi da shi. Wato yanzu dai duk yanda aka idan dai mutum talaka ne ba a hidima da shi. Saboda Allah in ba haka ba ga gida ga gida a ci ana hidima a nan gidan. Amma a kasa gaya min yo ko a ƙauyen nake ai za a kira ni in zo. To ƙauyen da na tafi lahira na tafi. Ai ko ina daga ƙauyen aka kira ni wallahi tallahi zan dawo a zo a yi hidimar nan da ni.
Haka ne Mama Juma, amma fa ba laifina ba ne ba. Ni kaina lokacin da aka bikin nan fa ina makaranta, ban ma san an yi ba, sai kawai dawa ne na ganta. Na ita nan ma an gaya miki ai.
To amma ai kana da wayata ko baka da lamban wayata?
Eh haka ne, amma rasa layin ne sabon waya na canja.
Kwarai da gaske kuwa, inda kamar neman ko fura da nono ne ko kuma kuli-kuli ko dambu, idan zaka je makaranta ka san inda nake, zaka je har gida ka je ka sanar da ni, amma yanzu baka da lamba na.
To ki haƙuri.
Ba laifi.
Ki haƙuri yanzu ki shiga, yana cike yana jiran ki.
Ai
Shiga duk ke masa abin da zaki. Allah taimake ni da baya nan. Ya Shiga masallaci.
Salamu alaikum. Salamu alaikum masu gidan nan. A ina Malam Habibu?
A.
Malam Habibu.
Hajiya.
To ga masifaffiyar tsohuwar ta dawo. Ta dawo daga ƙauye.
To sannu da zuwa.
Haba, haba Malam Habibu.
Bismillah.
A ce tsakanina da kai muna zaune da kai shekara da shekaru, ga gida ga gida, ba wani abin da ya taɓa haɗa da kai. Har idan na fita wani waje yabanka nake akan abin da kake, a ce wai ba za ka gaya min za ka yi aure ko ma ka yi auren ba, Malam Habibu, sai dai in ji a tallan Fulani.
Gaskiya an yi kuskure.
Haba,
An yi kuskure gaskiya, amma dai a yi haƙuri.
To ko wani laifi ne maka kake ɓoyewa?
A'a, ba abin da kika me wani laifi ni zaki min, Hajiya. Abin ne ya zo a bagatatan, ni kaina ba shiri. Kin san yawanci yanzu yanda ake auren, da ka je tambaya ko an ce an baka, kawai sai a ce a ɗaura. To haka aka yi.
Wannan ita ce matar taka?
Amarya kenan.
A'a, to a'a, wallahi tallahi tubarkalla masha Allah.
To alhamdulillah.
Ina kwana yarinya?
Lafiya ƙalau.
Kin zo lafiya?
Lafiya lau.
Ikon Allah. To Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sa tsohuwar gida ce. Ubangiji Allah ya zauna da ku lafiya.
Amin amin.
Allah ya kaɗe muku sharrin hau.
Amin. Hajiya, sunanta Hanifa.
To Hanifa, masha Allah. A'a wallahi tallahi Allah ya sa an dace.
Hanifa, ga Hajiya nan. Maƙwabciyarmu ce. Gidanta ne yake kallo nan gidan. Kuma mun yi zaman mutunci da ita ma muna yi har yanzu. Shekara da shekaru ana tare, kuma an yi zaman mutunci, kuma ana kan yi da girmamawa. Ina fata kuma alaƙa da take tsakani duk da dai mai rasuwa ta tafi, za a ci gaba da ɗorewa insha Allahu. Yawwa, abin da ya kamata kenan.
To Malam Habibu.
Na'am.
Ubangiji Allah ya sa kamar Salma take.
Amin.
Ka ga dai Salma tun da ka kawo ta gidan nan, wallahi canjin yau daidai da rana ɗaya ba mu taɓa yi ba.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya ji kanta. Allah ya rahamta mata.
Amin amin. Amin amin insha Allah.
Ubangiji Allah ya sa ke mu haka. Allah ya sa ki biyo halinta. Mu zauna lafiya ba matsala.
Ai na tambayi yara suka ce baki dawo ba.
To ina fa nan dawo?
Wallahi lokacin da abin ya zo a gaga, tun da ku ne yan gaba gaban abin.
To ƙauye ka san idan ka je karkara ba so kake ka dawo ba, dan dai kawai birni dai ka saba ne.
Gaskiya ne.
In ba haka ba can da danginka da kowa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai kaga ka zauna lafiya, amma wallahi tallahi bana tunanin komai. Hakan nan yadda na gama na ce barin da.
Allah sarki.
Ina zuwa kawai sai na ji tsiga tsiga wai wai.
Allah.
Shine ne mamaki na ce bari.
Yi sauri ɗauko mata ɗan alkaki da dubulan ɗin nan. Sako mata su.
Ikon Allah.
Wallahi tallahi.
Allah ya ji kan Salama.
A ba komai Hajiya, ba ba komai.
Allah ya ji. Allah ya kai haske kabarinta.
Amin dan alfarma annabi.
To shike.
Ai kowa da lokacinsa.
Ta tafi.
Kowa da Ba komai.
Mutuwa riga kowa.
Kowa da kowa.
Kaga na dawo sai na tarar kawai yara suna ta faman ƙwallo. Wai ni me yake damun yaran zamani ne da iyayensu?
Eh.
Yanzu idan suka fara ƙwallon nan a nan fa sun dinga kenan har magariba. Kawai sun ɓata mu waya. Wallahi ka san Allah, wallahi ba zan yadda ba.
A'a.
Yanzu ina tashi gidanka zan tafi gidan iyayensu wallahi sai
A'a, ka ai haka. Ka ai haka. Insha Allah zan yi ƙoƙari in ga an gyara mu.
Yara ba tarbiyya?
Za a gyara ta, za a gyara wayar. In ma ta kai wata za a canja, sai a canja miki. Insha Allah.
Wallahi in ba dan ka bin haƙuri ba, na rantse maka da Allah, gida gida ai na san gidan kowane shegen yaro a nan unguwar.
Gaskiya ne, laifin iyayen ne, akwai sakaci.
Fitina haka kawai?
Ba komai, ba komai.
Tun daga safiya malam?
Yi haƙuri, yi haƙuri. Alaikum assalam.
A'a.
Yawwa.
To me muka samu yan?
Dan abun nan ne na amarci.
Allahu akbar. To to duk da dai bana nan kika zo.
Ba yawa, ba komai. Eh.
Allah ya sa a wanye lafiya.
Amin amin.
Ubangiji Allah ya kawo ƙazantar ɗaki kin ji.
Amin amin.
To Malam Habibu.
Eh, ina jinki.
Wallahi tafiya zan yi, amma ka san rayuwar yadda take ne.
Eh.
Yanzu daga nan ma leƙa wani gidan zan yi. Ka san idan mutum ya dawo daga karkara.
Eh, to a leƙa.
To an kwana biyu ba a ga kowa ba.
Gaskiya. A leƙa, yawwa.
Wallahi to na gode. Na gode.
To alhamdulillah.
To Malama Hanifa.
Eh?
To a zauna lafiya fa. A zauna lafiya. Rigingiman duniyan nan yanzu in ba auren akai ba, wallahi tallahi ba da daɗi.
To mun gode.
Kai kuma Allah ya sanya alkhairi.
Mun gode, mun gode.
To na tafi sai an jima.
Mun gode. Yawwa.
Madalla madalla.
To alhamdulillah.
Ikon Allah masha Allah.
Yawwa.
To.
Wannan wace iriyar mata ce mai shegen surutu?
Faɗi ba a tambaye ka ba kenan, cakwaikwaiwa uwan magana. Rediyo mai jini kenan, faɗi ba a tambaye ki ba. Eh, ai haka take. Saboda haka ki shirya don kowane lokaci za ki iya ganin ta.
Hello? Yawwa, ina jin ka. Ha, ya ake ciki ne? Wai ka lissafa abin don ko dama ina ta so in kira ka in tambaye ka. Ok, to katan nawa ka ba su? Ah, To bayan wancan katan ɗin da ka ba su, in ka haɗa musu da rabin dozin ya zama katan nawa kenan? Shine ai. To amma da ka buga nawa ka samu riba? Allah! Ka ce da wata nama kenan.
To wai yanzu nawa ne ka samu ne a wannan wayan da kake ta yi?
To babu damuwa. Eh, ina da wata wani, eh, ba matsala.
Kaga, ina da magana da kai, kar ka matsa ko ina, yanzun nan zan je in dawo. Ka ji na gaya maka.
Allah mutumina. Ba matsala, in ya so ko zuwa anjima ne ma yi magana da kai. Ok, to ba matsala. A ki zo ki wani damun mutane kaza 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 kaza. Duk ki uzura mutane, kin zo kin addabi ƴan unguwa ma ba sa son zama da ke. Na tsoro ta irin tsoro ta ni wannan rayuwar ba zan iya ta ba ma unguwar ma kan mata dama ta same ni wallahi.
Ƙanin miji. Ƙanin miji.
Jamila, kina ina?
Gani ina hanya, zan je na hau mota in tafi.
To ai na riga da na ɗauka kin tafi tun ɗazun, shi yasa ma ban kira ki ba.
Sai yanzu na taho. Maman Hanifa ce ta tsayar da ni.
To ni ma dai gani nan na fito na bar wajen Haidar kenan, zan koma Kaduna.
Kai ma yau za ka koma? Me yasa?
To kina ji, Jamila, ki samu mai adaidaita sahu sai ki kira ni, sai ki haɗa ni da shi, sai in gaya masa inda zai kawo ki, sai mu haɗu. To shikenan Jamila. Haidar abokina ne, kamar yadda Hanifa ta kasance aminiya a gurinki. Kuma a dalilinsu muka san juna. Ya zama wajibi a matsayinmu na aminansu mu haɗa kai mu taimake su.
Mustapha, ban gane abin da kake son ka ce ba. Saboda ni a iya sani na, Hanifa kaɗai ce take buƙatar tausaya a cikin wannan al'amarin. Saboda idan na lura da irin halin da take ciki yanzu na auren dolen da aka yi mata.
Haka zalika, shi ma Haidar ɗin irin halin da Hanifan take ciki, shi ma irinsa ne a ciki.
To, amma shi Haidar wani irin hali yake ciki?
Da na yi tunanin na bar abun a raina, amma kuma daga bisani na yi tunani ko ban faɗa miki ba, a kwana a tashi dole wata rana za ki sani.
Amma Mustapha, me kake ƙoƙarin faɗa min?
Kin san dalilin da ya sa Hanifa ta hana ki zuwa gidanta?
A'a, gaskiya ban sani ba. Amma na san kowace dalili ne baya rasa nasaba da yanayin zaman da take da mijinta a gidanta.
To Jamila, ba haka ba ne. Ba ta son ki je gidanta ne ki ga Haidar, ki nuna kin san shi a gaban mijinta.
A'a, ban gane ba, in je gidanta in haɗu da Haidar. Me ya haɗa Haidar, me zai kai Haidar gidanta?
Jamila, yayan Haidar da yake ba mu labari a makaranta shine wanda ya auri Hanifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman mijin Hanifa shine yayan Haidar? Ya ga hakan ya faru?
Kaddara.
Kaddara? Wace irin kaddara ne za ta ɗauke Haidar daga gurin Hanifa irin san da yake mata?
Kaddaran kenan. Shi kanshi Haidar bai san lokacin da Hanifa suka fara soyayya da yayansa ba. Amma ko da yake auren haɗi ne, ba wani ɗaukar lokaci suka yi suna tare ba.
Amma ya aka yi mijin Hanifa har ya aure ta bai san abin da yake tsakanin ta da Haidar ba?
Kin san rayuwan da suka yi da Haidar yawanci duka a makaranta ne. Na tabbata idan da a gida ne ya haɗu da Hanifa, to dole yayansa zai iya sanin abin da yake tsakaninsu. To amma rayuwar makaranta ne aka yi daban, shi kuma wannan sun haɗu ne a gari.
Gaskiya na yi matuƙar damuwa da wannan maganar da ka faɗa min. Yanzu kana nufin Hanifa da Haidar za su ci gaba da mu'amala a cikin gida guda ɗaya? Da mijinta a cikin gidan? Kuma su kasance ba a matsayin masoya ba?
Na yi ƙoƙarin cewa Haidar wannan ɓoye-ɓoyen ba shi ba ne abin da ya kamata ya yi. Ya kamata a ce su gaya masa gaskiyan halin da suke ciki. To amma kuma suna zaune suna ta ɓoye sirrinsu. Yana da nasaba da ya sa ni ma ya min katanga da gidan saboda kar na je ya gane akwai abin da yake faruwa.
Domin suna tunanin mu ne muka san komai, muka san hakikanin abin da yake faruwa. To zuwan mu gidan barazana ne ga sirrin da suke ta ƙoƙarin ɓoyewa.
To shi wancan ɗin da kake gani wanda ka masa hakan a gabansa shine wanda zan aura.
Zuwa an jima ko gobe kawai ki zo ki sati 2 a gidana.
A lokacin aure na ka ce min in tashi in je ne in yi sati 2 a gidanka? Wannan abu ne ma da ba zai.
Bari ki ji na gaya miki, ina nan da update ɗinki. Wannan bidiyon ina nan a ajiye. Mashin zaki hawo mu tafi. Ba wani ɗa da ya isa.
A ce ‘'ya'yarka ce ta cikin ka kullum ta Allah baka kyautata zato a tare da ita?
Fi sabilillahi ya kamata ki riƙe mata kazafi.
To yanzu kawai sai in ɗauki laifin da ba ni na aikata shi ban ɗora wa kaina.
Allah ji mana, daga yau kake kuskure ki ƙara faɗar wata magana za ta ɓata mahaifiyata rai.
Zancen banza, zancen
Na dai faɗa miki, ki fita daga sab, kake kuskure ko da wasa.
Kamfanin Wonderful Movie Tone suka shirya tsab a shekarar 2025 da muke ciki, suka sake kawo muku wani sabon salo. Shiri ne mai rikitarwa ga tashin hankali, cin amana da kuma bazata. Ta yaya suka fara wasan kuma ta yaya za su kare? Mijin Yayata.
Domin ita waccan da aka sa ranar za a yi biki da ita, ba mu ganta ba, ta ɓata.
Me yasa ya rasa kuma ma wacce zai aura? Umma sai Zainab?
Tun fil azal dama Ahmed ba san ki yake yi ba.
Wallahi wallahi Zainab sai ta fita daga cikin wannan gidan.
Ke wace ce? Wace 'yar iska ce ke tukuna?
So kike yi ki san ni wace ce? To ni yarinyar mai gidan ce. Zaman dadiro muke yi ni da shi.
Hankali ne? Ke igiyar ina ce?
Cikin gidan ƙyale ta, ƙyale ta, ƙyale ta, ya.
Ina mai jan hankalinku akan ku zauna lafiya, saboda yanzu kun zama matana, ku ƴan uwan juna ne. Kun ga kenan in aka duba ta wani ɓangaren.
Zainab, ki bi jeji. Zainab, ki bi jeji, karki gabar ki yamma.
Gashi nan za su kamo ni, wai su kashe ni, su kai ni can jeji, wai in mutu, in mutu, ni in mutu.
Wai ki kama ta mana wai.
Ni ina na ga ƙarfin da zan iya riƙe mahaukaciya.
Ubangiji Allah ya bata lafiya.
Basi da Allah saurara. Wai wannan wani irin labari ke gaya min dan Allah iya?
Mashirin shirin Abdulaziz Ɗansumol, labari da kuma tsarawa Shafi'u Dauda Giwa.
Me yake damun ki? Kisan kai baki so ki ba.
Tun daga fifita wannan mahaukaciyar matar taka a sama da ni, to gara na kashe ta.
Wanda ya ba da umarni baban nan One Boy. Mijin Yayata. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Mijin Yayata TV. A nan ne kadai shirin zai fara zo muku ranar 7 ga watan Oktoba misalin ƙarfe 7:30 duk ranar Talata, kuma shirin zai sake zuwar muku Algaita TV misalin ƙarfe 7:30 a wannan dare. Mijin Yayata. Lalan yanzu suka fara.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub.
Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na ebe a. Ejiofor, ka ị na-eme ebe a, nekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta rike ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta rike ni.
Rizoli Cafe.
Ƙanin miji. Ƙanin miji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, ko bacci take yi? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. To, amarya ta nake kin koma kin kwanta ne. Kin yi mamakin ganin na dawo ko?
Wallahi dai.
Ikon Allah. To yaya, ke kaɗai ne a gidan?
Eh, ni kaɗai ce ya Eh, ba kowa.
Ba kowa ya fita? To, kin ga kwantar da hankalinki, ki saurare ni. Kar ki ji tsoro na fa. Ko da yake kin san wa'ansu mutane yanzu su suke ɓata wasu. Ana cewa wai maita maita, to wallahi tallahi ko ɗaya ko tafin hannuna ban gani. Ki kwantar da hankalinki, magana na zo mu yi da ke kuma na kwanciyar hankali da alkhairi. Kina ji na?
Ina ji.
Alhamdulillah. Kin ga hoton can ko? To hoton matarsa ce marigayiya. Allah ya ji ganta. Wallahi duk faɗin duniyan nan ba ta da abokiyar shawara sai ni nan. Duk duniya. Kuma duk abin da na bata shawara akai tana ɗauka. Yanzu yarinya ba a zaune kawai fa da miji. Dole sai kin tashi tsaye. Eh, daina jujjuya idanu. Sai kin tashi tsaye domin wannan gidan da kike gani ba ƙaramin gida ba ne. Kuma a wannan lokaci da kike gani mazan zamani ba a zama da su sakaka. Shi yasa na dawo domin in baki shawara. Idan har kina da kuɗi to ki bani. Duk inda zan shiga in fita lungu-lungu kowane karkara da na sani. Duk wani abu na taimako domin ki samu kin dai gane carab da mijinki sai inda kika yi. Domin wallahi Salman nan wannan da kike gani sai da ta dawo tana juya mijinta yanda kika san faifai ana shiƙa ana tankaɗe da rairaya haka ta mai da shi. Shi yasa na dawo. Ki yi ƙoƙari ki samu kuɗi ki ba. Ke kina zaune ne, ni zan shiga in fita. A to me yafi aurenki? Me yafi kwanciyar hankali? Ai duk wannan gidan mallakan ki ne. Amma ina fata kin ji maganar da nake gaya miki.
To ai ni Hajiya wannan maganganun ne duk ban gane musu ba. Gaskiya ni wannan maganar da kike min ni gabaki ɗaya a gidanmu ma ba a ɗora ni a layi irin wannan ba, ban taso na ga ana yi ba.
Yarinya kenan. Ai baki san komai ba. Shi yasa nake gaya miki in ɗora ki akan abin da ya dace ki yi a ɗakin mijinki. To idan baki kama shi ba, yo kwana nawa ne? Kina gama cin amarcinki wallahi shi kenan. An gama. Maza da leƙe-leƙe yanzu?
Kin ga Hajiya, Ni fa duk wannan maganganun da kike gabaki ɗaya ni wannan layin ba da ni ba. Ni ba na irin wannan rayuwar gaskiya. Kin ga ma ni tashi.
Eh, caɓɗi a ina lallai wannan a tsare ya fi tsaro ya ce ya auro. Yo ai wannan ba za a shirya da ita ba wallahi. Taɓɗi. Yarinya karama ba kunya ana ce miki ga gabas kina ca yamma. To ai ni na jawo kaina. Dama an ce matar shishshige an ce ba ta mene? Ba ta karɓuwa. Taɓɗi can. Ye? Tun yanzu? To gara in sannayi. Ai shikenan, ke kika sani.
Ƙanin miji. Ƙanin miji.
Na kira ka har kusan sau uku baka ɗaga min waya ba.
Dama ke ce?
Kana nufin har yanzu baka yi namba ta ba?
To me yasa zan ajiye nan baki bayan na san ba za ta amfani da komai ba?
Ka ije namba ta a wayarka saboda nan gaba kaɗan zaka ga fa'idarta. Ba ma ni zan kira ka a waya ba, kai da kanka zaka kira ni a waya.
Ba na jin akwai ranar da zan nemi lambar ki bari har in kira ki.
Lokaci kaɗai zai tabbatar da haka.
Lafiya kika kira ni?
So nake ka zo ka same ni a inda muka haɗu ranar. So nake na ganka.
Ba zan zo ba, kar ki sake kira na.
Ya kamata ka san cewa duk lokacin da na kira ka a waya na ce ina so in ganka, ba shawara nake nema ba, umarni nake baka.
Ke kin isa ki kira ni? Ki ce za ki bani umarni, wace ce ke?
Wai Haidar, me yasa baka mutunta ni, baka gani na da kima? Alhalin kuma ka san saboda kai nake garin nan.
Da za ki ji shawara ta da kin tattara kayan ki koma garin ku. Domin wannan zaman da kike yi ɓata wa kanki lokaci kike.
Kar ka damu, da sannu za ka shigo tarkona. Da ni kake wasa.
Ƙanin miji. Ƙanin miji.
Ƙanin miji, ƙanin miji kenan, ƙanin miji, ƙanin miji kenan, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam, yauwa. Dama kai nake jira ka zo makarya.
A'a, mu da za mu tafi kuma ki ce mu karya, kawai mu je in mun dana karya ai.
To ta ya zan barka ka fita baka sa komai a cikin ka ba? Ko ka manta yanzu a ƙarƙashin kulawa ta kake?
Kuma haka ne fa, na manta.
To mu je dining. To mu karya.
Da kin banni ma fa ni kin san ba na wani karya da wuri ko?
A'a, ni kuma ai ba yanda za a barka ka fita baka ci komai ba ko?
Haka ne, ba damuwa.
To shi ne ai. Fara koya ne dai ka sha tea ɗin.
Ki wai biredin ma sai an bani.
Eh mana.
Iye. Wasan ƙanin miji akwai daɗi, amma idan ya tadda sakare wasan miji akwai zafi. Yanzu biredin ma a baki kike bashi?
Assalamu alaikum salam.
Mommy! Mommy, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Mommy, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya ƙare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sadas. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba, sai kun zo.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji